Hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wani mutum da ake cewa Mutarrif ibn Abdullah ya zo gurin shi sai yake ce mai la tuhaddithuna illa bil Qur'ani, kada ku ƙara gaya mana wani abu in ba Qur'ani ba, mu Qur'ani muka yadda da shi a matsayin masdari. Sai shi wannan ya ce Mutarrif kai, sai shi Mutarrif ɗin sai ya ce wallahi la nuridu bil Qur'ani badala. Ya ce wallahi idan kun ji mun faɗi abin da manzon Allah ya faɗi, ba wai muna neman musayan Ƙur'ani ba ne ba, ba muna neman mu watsar da Ƙur'ani ba ne mu ɗauki wani abin. Sai ya ce walakin nuridu ma man huwa a'lamu bil Qur'ani minna, muna son mu ansa ne daga wanda ya fi mu sanin Qur'ani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kun ga a nan gurin malamai da na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna mai da raddi ga wanda ya inkarin sunna tun a wannan lokacin. To wannan ya sanya ƙurar sai ta kwanta, da ƙurar ta kwanta ana nan ana nan sai ga mu'tazilawa, wanda mun san kissar mu'tazilawa a gurguje, sun fita ne a cikin rundunar Ali bin Abi Talib a lokacin da suke yaƙi da Muawiya. Da aka zo qadiyyar tahkim suka ce ba su yadda da tahkim ba, inil hukmu illa lillah, suka ce hukunci ga Allah ne kadai, ba su yadda wani mutum ya zo ya hukunci ba, ba su yadda wani ƙato ya zo ya hukunci ba. Da suka faɗi wannan magana a wannan lokacin, daga baya suka asasa aqidar su akan inkarin sunna, saboda sun ce ɓangaren Ali bin Abi Talib kafirai ne, ɓangaren Muawiya kafirai ne, duk wasu sahabbai waɗanda suka goya ma waɗannan ɓangarorin guda biyu baya sun ce kafirai ne. To waɗanda kuka ce kafirai ne, dan Allah ya za a su yadda da maganar da suka faɗi cewa manzon Allah ya faɗi? Wannan ya sanya duk wani hadisi da ya zo daga jamhurin sahabban manzon Allah a wannan lokacin sai suka karyata shi, suka ce ba su yarda da shi ba. Wanda su waɗannan ainihin mu'tazilawa ɗin yana daga cikin munanan aƙidunsu akwai khallada wanda yake, tunda aƙida ce tasu a wannan lokacin, wanda yake kabira mina kaba'ir sun ce dan wuta ne har abadan abada. Me ya sanya? Saboda hadisin manzon Allah ne ya nuna cewa Allah yana iya yafe masa, Allah yana iya gafarta masa. Hadisan manzon Allah ne suka nuna cewa idan mutum ya samu matsala a sallarsa aka auna, in Allah ya so yana iya gafarta masa, in Allah ya so yana iya menene, yana iya kona shi gwargwadon wannan zunubai. Suka ce ba su yarda da wannan ba. Saboda mai? Saboda hadisi ne wanda wannan yana daga cikin aqidar mu'tazilawa a ainihin wannan lokaci din. Sannan bayan mu'tazilawa sai aka samu rafizawa, wanda su rafizawa su ma a wannan lokacin dukkan sahabbai sun ce kafirai ne in banda wasu ƴan ƙididdigaggu da suka ambata, ba su wuce guda 10 ba, da wasu daga cikin ahlul baiti. To idan ka ce ba za ka anshi addini ba sai a gurin abin nan sahabbai guda 12, ban tunanin cewa za ka yi addinin musulunci. Ana kiyasta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda suka yi aikin hajji da shi, wanda ake ce hajjatul wada, mutum wajen 120,000. Da yawa yawan su sun ruwaito hadisai daga ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ka ce baka yadda da hadisan su ba, a'a hadisan wasu mutum 10 zaka ɗauka kai amfani da shi, amma sauran ka watsar da shi. Wannan ya sanya su ma sai suka inkari me? Suka inkarin wani ɓangare na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan sai a ƙarni na biyu, kamar yadda malam ya bayani, a ƙarni na biyu sun bayyana. Imamu Shafi'i a cikin littafinsa Al'um, kamar yadda malam ya faɗi, yana daga cikin waɗanda tasadda li raddi anhu, ya tsaya tsayin daka wajen nuna yi musu raddi, har ya kawo kissa munazara da suka yi tare da wani ɗan Kala Kato wanda ke inkarin sunna, wanda a cikin wannan kissar zaka fahimci yadda malamai na da suke jajircewa a wajen murkushe mummunan aƙida irin wannan a lokacin da ta zo, wanda wannan yana nuna mana wajibi ne mu ma mu ɗauki darasi. Malaman Dutsen ma a ɗauki darasi, malaman Katsina a ɗauki darasi, malaman arewacin Najeriya mu ɗauki darasi, mu sani cewa irin wannan aƙida ta bayyana a baya, amma malaman wannan lokacin ba su zauna ba, sun dage tsayin daka, sun jajirce sai da suka ga cewa sun murkushe wannan aƙidar, sannan hankalin su ya kwanta. To da su Imamu Shafi'i da ire-irensa suka jajirce wajen kora da yaƙan wannan aƙida, sai aka samu aƙidar sai ta ɓace. Ana nan ana nan wannan aƙida kamar yadda malam ya faɗi bata bayyana ba sai a ƙarni na 19. Idan an ce ƙarni na 19 shine inda ta fara bayyana, shine Shibhul Jazirar Hindiya, a yankin Indiya da Pakistan da Bangladesh, kamar yadda malam ya faɗi, wanda a lokacin 'yan turawan mulkin mallaka duk inda wannan aƙida take ya kamata mu sa a zuciyarmu wannan cewa babu inda aƙidar ta tsine ko Kala Kato za ta fito, wallahi face sai akwai kafirai a gefe guda wanda suke mata aiki.
Suke financing wannan tafiyar. Me ya sanya? Saboda sun san cewa rusa aƙida ne. Idan an raba ka da sallah, an rusa addinin musulunci. In an raba ka da azumi, an rusa addinin musulunci. An raba ka da zakka, an rusa addinin musulunci. An ce shahadar ta kamar aikin banza ce, an rusa addinin musulunci. Me ya rage maka? Babu abin da ya rage maka. Saboda haka suka samu wannan Sayyid Ahmad Khan a India, wanda shine suka bashi wannan aikin, suka assasa shi, suka financing nashi, duk abin da yake buƙata na kuɗi suka ware mai, suka ainihin da shi, suka sanya shi wannan aikin. Kuma ya yi aikin, ya samu nasara a gurare da yawa, wanda bayan ya mutu an samu ɗalibansa, kamar yadda malam ya faɗi wasu daga ciki. Daga cikin ɗalibansa wanda ya faɗi ne akwai Ahmad Addin, wanda Ahmad Addin Haja shi ma yana daga cikin ɗaliban shi, wanda shi ne ya zo ya kafa ƙungiya ko kuma ya kafa fikira, domin malamai sun ce bai ma kamata a kira ƙungiyar 'yan ƙalaƙato da sunan ƙungiya ba, fikira ce, dan ba ta ɗauki muƙawimat na ainihin ƙungiya ba, fikira ce. Ya kafa al'umma al'islamiyya a wannan lokacin, wanda babban aikinsu shine rusa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan a Indiyan dai aka samu ainihin Gulam Ahmad, wanda mun san tarihinsa, an haife shi a 1903 ne, sannan ya mutu a 1985 ne. Wannan Ahmadi Gulam ɗin yana da littattafai da ya rubuta, yana da tafsiri nashi na kashi da ya rubuta, wanda a cikin tafsirin zaka gane dolancin da Imran bin Hussein ya faɗi, zaka gane talasurancin da wannan Imran bin Hussein din ya faɗi. A cikin wannan ainihin aqidar tashi yayi watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ɗauko hadisai yana fassara su da yanda yake so. Abu nan kai ayoyin Qur'ani yana fassara su yanda yake so, ba dogaro da mai sahabbai suka ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fassara wannan. Saboda haka wannan da'awar ta bayyana a Indiya. Bayan ta bayyana a Indiya, sai ta kuma bayyana a Misra, wanda a Misra Muhammad Abdu shine kusan shugabanta wannan, wanda kuma duk wanda ke karanta ainihin wani kwas da ake a tajdid wal mujaddidun a ainihin abin Islamic studies ya san cewa Muhammad Abdu yana daga cikin waɗanda ake rurutawa a duniya cewa suna jaddada addini, reformers ne, sun zo su jaddada addini. Abinda suke nufi shine dan yayi daidai da abin da Turawa suke so. A bankara ayoyin Allah, idan an bankara su, su yi daidai da abin da Turawa suke so, su yi daidai da abin da su waɗannan ainihin abin nan waɗannan 'yan mulkin mallaka suke so. Sannan su yi ƙoƙarin bayyana cewa duk wani abu wanda aka gada na ilimi a wannan lokacin aikin banza ne. Na daga cikin aƙidar da su ainihin Ahmadi Gulam suka yaɗa, na farko akwai rafdu idafatu ismin nabi sallallahu alaihi wasallam ila ismillahi. Sun ce abin da muke yi a cikin sallah na azan, mu ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sun ce shirka ce, mu mushrikai ne, saboda mun haɗa sunan Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a guri guda. Yanzu dan Allah a cikin Alqur'ani Allah bai haɗa sunan Allah da na manzansa ba? Da Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'u rasul, nan gurin bai haɗa ba? Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, bai haɗa ba nan gurin? Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin, nan gurin Allah bai haɗa ba? To yaya zan an haɗa sunan Allah da manzon Allah a wajen kiran sallah sai ka ce wannan shirka ne? To suna da wannan ainihin aƙida din a wannan lokaci din. To haka wannan a Misra ta zo, akwai Sheikh Muhammad Abdo, akwai ɗalibinsa Tabib Muhammad Tawfiq Siddiqi, akwai ɗalibin Muhammad Abdo ɗin nan wanda ake ce ainihin Mahmud Abu Rayya. Wa ma adrakum man Mahmud Abu Rayya ko ma Mahmud Abu Rayya? Wa ya ga muku wane ne wannan Abu Rayya din? Wannan zindikin da ya fito a Kano, wanda aka ci sa'a wasu daga cikin ɗalibai masu bibiyarsa suka murkushe da awarsa, duk afkar ɗin da yake ɗaukowa jama'a yana ɗauko su ne a cikin me? A cikin littafin Abu Rayya, wanda malamai sun bayyana wannan abu. Na ga mai lokaci yana so ya bayyana mun. Abu na gaba da zan yi magana a kansa shine, ku lura, duk shubuhar da 'yan tatsi ne suke ɗauka su rusa sunna da ita, to mustashriqun sun ɗauki wannan nafsu shubuha sun ƙoƙarin rusa Qur'ani da shi. Domin idan ka ce misali, akwai shi wani ɗan Katsina cikin satin nan ya faɗo ta magana, ya jawo hadisin da malamai sun ce ma hadisin bai inganta ba, cewa manzon Allah ya ce yawan Abu Zar ya tambaye shi yawan annabawa da manzanni. Manzon Allah ya ce annabawa guda 100 ne, 100,000 ne da nawa? Da 14. Ya ce annabawa a manzanni kai a cikinsu guda 300 da nawa? Can 124 kai, nan kuma 313. Manzon Allah ya faɗi wannan hadisin bai inganta ba. Sai ya ce to in kun isa ku da kuke da wannan a cikin Qur'ani ku kawo mana sunan guda 50 ma. Ma'ana an faɗi adadi amma ba a faɗe su dalla dalla ba. Yanzu wannan na farko za mu iya maida mai raddi da abubuwa guda biyu. Abu na farko, Da ke nuna maka annabawa suna da yawa. Wannan hadisin koda bai inganta ba, annabawa suna da yawa. Allah subhanahu wataala ya ce babu wata al'umma face ya aika mata manzo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ya ce wa likulli qaumin had. To tsakaninku da Allah, al'ummomin da aka yi tun da aka faru duniya ba su wuce guda 25 ba? Domin ya ce annabawa guda 25 ne da manzanni Allah ya faɗi, kenan ba su wuce guda 25 ba? Da Allah ya ce sun arsalna rusulana tatra, bayan ya kawo kissa annabawa ya ce muka aiko annabawanmu, manzanninmu kai suna bibiyar juna. Babu al'ummar da Allah bai aiko manzo ba. A zamani guda za ka iya samun al'umma guda 1000 wadda kowace al'umma Allah ya turo mata annabi, ya turo mata wanda zai zo ya jagoranci ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan abu na biyu da za mu mai raddi, wanda duk mai hankali idan ya kalli wannan ayoyin ya san annabawa babu wanda ya san yawan su in ba Allah ba. Haka ya ce wa manzon Allah minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqas alayka. A cikin su akwai wanda ban baka labari, a cikin su akwai wanda ban baka labari ba. Kenan suna da yawa. Sannan idan faɗin adadi ba tare da an faɗi suna dalla dalla ba dalili ne na a rusa wannan abin, na ƙaryata shi, kenan ma da wannan hujjar sai ka ƙaryata Qur'ani. Alƙur'ani ya faɗi adadi, in ka isa ka kawo mana wannan adadin dalla-dalla. Alƙur'ani an yi magana ‘ya'yan annabi Adam, watul alaihim na abunai Adama, ‘ya'yan annabi Adam guda biyu, waye da waye? An gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Wannan guda 12 waɗanne ne? Wannan guda hudun na masu alfarma su ma ka gaya mana waɗanne ne. Ba adadi ba ne wannan? Allah ya ce alaiha 19. Wutar jahannama akwai tawagan mala'iku guda 19. Dan Allah kawo mana aya da ta faɗi dalla dalla na wannan guda 19. Allah ya ce wa ba'athna minhum 12 naqiba. Waɗannan wakilan guda 12 kawo sunansu a cikin Alƙur'ani. Kawo sunansu a cikin Alƙur'ani. To duk abin da suka kawo na hujjar da za su rusa hadisi da shi, wallahi wasu za su iya ɗaukar wannan su rusa, za su rusa Qur'ani da shi. Kuma kenan duk shubuhar da ya kawo maka, to akwai irin wannan abin a cikin Alƙur'ani. Inda wannan dalili ne na a rusa magana, da Qur'anin ma sai a kaita shi, Qur'anin ma sai a rusa shi. To zan takaita a nan gurin, suna cikin lokaci yayi. Abin da faɗi Allah babu ladan sa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zailani Garba, Allah saka da alkhairi. A zan mai da
Assalamu alaikum. A yan uwa, lura tare da la'akari.